Eagle 24, garkuwar al'umma.
To jama'a, assalamu alaikum. To wannan rana babbar rana ce. Wannan rana rana ce da za mu taɓa mantawa da ita ba, domin rana ce wacce aka haife ta a Kano, aka raine ta a Kano, ta girma a Kano, sannan aka watsa ta ta tafi cikin faɗin Najeriya, ake bikinta a irin wannan rana. Kamar da kuka sani, tsohon gwamnan jihar Kano, marigayi Alhaji Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa, shine a lokacin mulkinsa ya ƙirƙiro wannan rana domin ganin mutuncin ma'aikata, ganin martaban ma'aikata, domin kuma yadda cewa ma'aikata su ne gwamnati. Babu ma'aikata, babu gwamnati. Babu ma'aikata, ba ci gaba. Babu ma'aikata, babu rayuwa. To saboda haka wannan rana ba shakka muhimmiyar rana ce ga wannan gwamnati tamu. Idan za ku iya tunawa, sanda muka shigo wannan gwamnati, mun yi alkawari za mu kyautata wa ma'aikata, za kuma mu kyautata wa bikin wannan rana. A sakamakon haka, maimakon a zo a yi faredi kawai a nan, shikenan an yi biki an kammala, mun gabatar da waɗansu bukukuwa wanda suka haɓaka biki na wannan rana. Da farko, mun tsara ba da lecture da tattaunawa ga manya-manyan shugabanni na union daban-daban da kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki a wajen gudanar da harkokin jama'a, akan tattauna al'amura da suka damu ma'aikata, al'amura da suka damu ma'aikata a duniya, al'amura da suka damu ma'aikata a wannan jiha tamu, da kuma shawo kan waɗansu matsaloli na ma'aikata. Sannan kuma muka ƙirƙiro wata rana wacce ake cin abinci tare da shugabannin ƙungiyoyi daban-daban da shugabanni na ƙasa ga baki ɗaya. Sannan kuma mu ba da kyautattuka ga ma'aikatan gwamnati da ma'aikatan kamfanoni masu zaman kansu, ma'aikata wanda suka yi a wajen aikinsu. Babu shakka wannan tsari ne wanda ya ƙara wa ma'aikata kurjini, wanda ya sa ma'aikata su zaburta wajen yin aiki mai kyau domin su ga cewa sun ci irin wannan kyauta da ake yi kowace shekara. Saboda haka wannan tsari, kamar yadda kuka sani, a jiya an kammala wajen tattauna kan al'amuran ma'aikata. Yau kuma gashi an zo an yi faredi inda ƙungiyoyi daban-daban suka nuna kansu ga wajen mai girma gwamnan jihar Kano. Sannan kuma za mu shirya wannan dinner wacce za mu ba da wato kyaututtuka ga ma'aikata wanda suka yi fice wato a cikin wannan makon. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, gwamnatin jihar Kano ta ba da promotion har kusan sau biyu a cikin wannan zamani na shekara 8 da muka yi a wannan jiha. Sannan kuma mu ne na farko da muka biya kuɗin nan da ake kira minimum wage, har ma muka ƙara wani abu a kai. Kuma tun wannan lokacin har zuwa yanzu Ba mu taɓa fashin biyan albashi ba. Saboda haka ma'aikatan gwamnatin jihar Kano, na yi shekara 8 babu mai cewa yana bi na ko kobo a wajen harkar albashinsa. To amma kun sani, wajen biyan kuma retirement benefit, wannan mun gaji bashi da yawa. Mu ma lokacinmu bashi ya ƙara hawa, domin ba a ɗaukan ma'aikata saboda matsalar kuɗi. To amma duk da haka an fito da sabon tsari wanda nan gaba zai maganin wannan al'amari. Sannan kuma domin a rage wato taruwar wannan kuɗaɗe wanda ake biya idan ba an ba aiki, sai muka fito da sabuwar doka wacce take maimakon ka kammala aiki, idan ka yi aiki har na tsawon shekara 35, yanzu mun mai da shi shekara 40. Sannan kuma idan shekarunka na retirement, kamar da aka sani, shekara 60, to yanzu da yaddan ma'aikata da yaddan majalisar dokoki ta jihar Kano, mun mai da shi shekara 65. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, mun fito da tsari na gina gidaje ga ma'aikata, musamman malaman makaranta wanda aka fara da su. Malaman makaranta wanda aka gina gidaje suka ba da wato biyan wannan kuɗi daga albashinsu, an fara yanka na wannan gidaje, wasu gidaje masu ɗaki uku, wasu masu ɗaki biyu. To domin mu tabbatar muku cewa muna sha'awar sana'ar koyarwa a makarantu, domin mu inganta mutuncin koyarwa, mu dawo da mutuncin koyarwa kamar yadda ke a da, muka fito da wannan tsari. To domin in yi maku ban kwana, saboda haka wannan wata na san dai an yankan maku, amma zan ba ma'aikatar kuɗi wata mai zuwa kada a yankan maku wannan kuɗi. To kuma ita ma ƙungiyar ma'aikata dole ne in gode mata. Babu shakka wannan shekara 8 da aka yi, an yi zaman mutunci, an yi aiki cikin lumana, an yi aiki cikin yadda da juna. A sakamakon haka kuka buƙaci gwamnatin jihar Kano ta gina maku kantina a ofishi na 'yan jarida. Muka gina maku wannan kantina, muka ba ku kyauta domin kuka samu kuɗin shiga. To muna tabbatar maku wannan tsari da aka fito da shi tsari ne na tabbatar da danƙon zumunci tsakanin gwamnati da kuma ƙungiyoyin ma'aikata a wannan jiha tamu. To kamar yadda na faɗa, wannan shine bayani na na ƙarshe, wannan shine biki na ƙarshe da zan halatta a matsayina na gwamnan jihar Kano. Saboda haka zan amfani da wannan dama in gode maku ƙwarai da gaske. Ba zan taɓa mantawa da irin haɗin kai da ƙwazo da kuka nuna wajen gudanar da harkokin ma'aikata a jihar Kano. Babu zanga-zanga, babu jefe-jefe, babu zage-zage, babu wani abu wanda ya nuna rashin jin daɗi. Duk da tattalin arzikin ƙasa ya yi ƙasa, ba za mu iya cewa albashi da ake bayarwa ya isa ba, sai dai kawai mu ce wannan ne kawai yake akwai.
Domin biyan wato ma'aikata. Saboda haka muna fata za ku ci gaba da ba gwamnatoci masu zuwa haɗin kai domin a gudanar da harkar gwamnati, domin a samu ci gaba kamar yadda ya kamata. Sannan kuma muna gaya muku cewa mu dai a awo da muka yi, aunawa da muka yi, muna ganin kamar mun kawo ci gaba a wannan jiha tamu wajen aikace-aikace na gwamnati, wajen ba da tsaro ga wannan jiha tamu, har ma gwamnatin tarayya ta yadda Kano State ta fi kowace jiha zaman lafiya a Najeriya tamu ta yau. To wannan bai tabbata ba sai da addu'o'i daga manya-manyan malamanmu, sai da addu'o'i daga al'ummar jihar Kano, sai kuma da taimakawa ma'aikata na jihar Kano, wanda muka kawo sabon tsari na amfani da na'ura wajen shawo kan al'amuran tsaro a wannan jiha tamu. Ita kanta gwamnatin tarayya takan ari wasu na'urori daga wajenmu wajen ba da tsaro na ƙasa ga baki ɗaya. To wannan ba zai tabbata ba sai da ba da haɗin kan jami'an tsaro da kuma ba da haɗin kai na ma'aikata. Sannan kuma mun yi ayyuka daban-daban, mun ƙirƙiro masarautu domin akwai buƙata, domin akwai tarihi, domin akwai ƙuduri na a baza ci gaba daga cikin birni da kuma zuwa karkara. Na tabbata kowanne daga cikinku in ya je hedikwatar waɗannan masarautu ya tabbata, za ka tabbata cewa babu shakka an kawo ci gaba ga wannan wurare. Saboda haka muna tabbatar maku wannan masarautu an yi su ne domin ba da haɗin kai. Wannan masarautu an yi su ne domin ci gaba. Wannan masarautu an yi su ne domin tarihi. Wannan masarautu an yi su ne domin daraja sarautar gargajiya. Wannan masarautu an yi su ne domin daraja waɗannan al'umma da suke zaune a waɗannan wurare. Kuma yana tabbatar maku wannan masarautu dindindin sun zo da zama da gindinsu. In Allah ya yarda sai Mahadi ka ture, kuma Mahadin da zai ture Allah ba zai kawo shi ba. Muna tabbatar maku cewa wannan masarautu naku ne, domin ku aka yi, domin ci gaban ku aka yi. Ko muna tabbatar maku ko ba ma gwamnati, muna nan muna addu'a Allah ya zaunar da mazaunan masarautu. To jama'a, muna gode maku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mun gode.
Ka riƙe an san a Kano ta yi da ba ka wuce ba, ya ba za mu yi kuka ba, ba da rashi na rayuwa a Amurka mun saba. Ga kiɗa ba a daura, ga wata ba a tauraro. Za su ɗora akan aiki yadda kai mana hamshaki.
Yanzu wa akwai wanda zai yi bayani?
Na kira shi farin zaki.
Ganeji kamar baya wafa.
Thank you, thank you, thank you, Boloso. We appreciate you. Boloso from Radio Theater Art Workers Union. Thank you very much, Boloso.
Da ka yi daga can sai ya fi ɗauka sosai. Daga can. Akwai wanda za a yi magana da shi kuma ɗaukowa zai.
Ba tafiya zai ba.
To wasu na ganin ka dame su.
Babban fatanmu shine ga ma'aikata, ma'aikata su yi ƙoƙari su rinka sana'a. Dokar aiki ta ba da damar noma, kiwo da abubuwa da dama. Ya kamata ma'aikata su fara yin sana'o'i irin waɗannan domin samun kwanciyar hankali. Barin aikin nan ana yin sa, ka zo ka tarar da layin shekara 5 a bayanka a wurin gratuity. Ka bar aiki baka da gidan kanka, kana tunanin sai an biya gratuity za ka shiga gidan kanka. To duk wanda yi wannan tunanin ko ike da shi a ma'aikata, dan Allah ya taimaki kansa, ya taimaki 'ya'yansa, ya ɗauke kansa daga wannan tunani, domin ba tunani ne mai ɓullewa ba. Lokaci ya yi da ɗari da kwabo Adashin 500 500, 1000 ɗaya ya ishe ka ka tada wata sana'a da za ka taimaki kanka. Wannan shine sakona ga ma'aikata a wannan rana.
Wane irin ƙoƙari za ku yi na ganin an samu maslaha dangane da wannan batu?
State ba ma'aikatan state ne suke da ɗimbin bashi ba. Ma'aikatan da suka fito daga ɓangaren local government su ne suke da ɗimbin bashi a gidan fansho. Wannan bashi ya biyo bayan rashin isar kuɗaɗen da za a biya, domin dokar an yi ta ne akan tsarin gwamnati ta bayar, ma'aikata su bayar. To da ma'aikatan da gwamnati in sun bayar ba za ta isa ba. Saboda haka ba bai kada yanda za ka yi, dole sai dai gwamnati ta yi ƙoƙari ta cika ko kuma wani abu makamancin wannan. Amma kawai kawo ƙarshen wannan abu shine a ɗauki ma'aikata a cike gurbin waɗanda suka fita zamanin da ake iya biyan fansho. Wannan shine kawai hanya da za a samu a biya fansho daidai, ko kuma a'a, gwamnati ta riƙa cika wannan giɓin da ake samu a dukkanin wata idan ba za ta ɗauki ma'aikata ba.
Mai girma chairman, muna so mu ji irin farin cikin ka dangane da wannan rana ta ma'aikata da aka gabatar da ita a yau 1 ga watan Mayu na shekarar 2003.
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ba zan iya quantifying farin ciki da nake da shi a yau ba, tunda wannan ita ce rana ɗaya tilo wanda kowa da kowa yake zuwa, wani baka gan shi ba na jimawa, kun zo kun haɗu don ku yi celebrating irin wannan rana. Kuma ina jin daɗi da ganin 'yan uwa da abokan arziki, kowa ya hallara don mu celebrating na wannan rana da.
To wani irin jin daɗi za ka ji dangane da wannan wasu maganganu da mai girma gwamna ya yi dangane da ma'aikata?
Alhamdulillah, mai girma gwamna tun da muke da shi dai ba a samu wani industrial dispute tsakanin mu da shi ba. He has always been mutumin da za a zauna a tattauna a fuskanci juna. Kuma yau kamar yadda kaji ya ce akwai housing scheme na houses 500 da yi, kuma akwai members namu na TUC, 'yan ASUS, malaman makaranta ne duka, ASUS, Association of Senior Secondary School Staff. So muna jin daɗi da ya ce ya yafe musu sauran kuɗin da za su biya daga wannan watan, an gama cire musu kuɗi. To wannan abun ya matuƙar min daɗi. Kuma alhamdulillah, dama kamar yadda ka san muhalli yana ɗaya daga cikin cika-cikin abin da zai zamar da mutum mutum. So muna jin daɗi da wannan abin da mai girma gwamna ya yi, kuma muna ƙara jin daɗi ga abin da ya yi na ƙara wa'adin shekaru na aiki, ya ƙara wa'adin shekaru na aiki na ma'aikata. So wannan ma muna ƙara jin daɗi, muna jinjina masa. Kuma shi ne yana cikin ɗaya daga cikin jihohi da suka implementing na minimum wage. Yana ɗaya daga cikin wanda suka fara implementing na wannan minimum wage. Kuma alhamdulillah muna godewa mai girma gwamna, kuma muna taya shi barka da murna na successful gama tenure ɗin shi.
Sunana Hajiya Lami Aliyu, Comrade Lami Aliyu.
Ok, masha Allah. To me za ki ce da wannan rana ta ranar ma'aikata?
Rana ne mai dimbin tarihi, rana ne mai faɗin yancin ma'aikata, rana ne wanda duk wani ma'aikaci ya kamata ya san hakkin shi, ya kamata ya san me ya kamace shi ya yi da a yi mishi as ma'aikacin Najeriya.
To yanzu kamar mai girma gwamnan jihar Kano da ya zo wannan wuri na ranar ma'aikata ya yi bayanai da yawa, jawabi na ban kwana. To wace irin godiya za ki ga jihar Kano da kuma wace irin godiya za ki shi kanshi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
To, akwai wani phrase da 'yan Labour suke cewa mai girma Dr. Ganduje shi is a labor friendly mutum. Kamar yadda ya yi bayani, ya yi aiki mun zaman lafiya da shi. Domin ban taɓa jiran da aka ce muka ce yau mun tashi mun yi zanga-zanga ko an yi wani abu ba. Kuma muna alfahari da shi ga jihar Kano kuma gabaki ɗaya. Maganan shi ne Ba a bin shi bashin albashi, wacce shi ne hakkin ma'aikata. Yanzu idan ka je wasu jihohi, akwai albashin da tun January ba a biya ba. To dubi wannan waiver ɗin da ya ce, kuɗin gida da ya yi ma malamai, ya ce daga kan shi ya yi waiving ɗinsu, an bar musu sauran da ake bin su, which is abin da ya kamata kenan ga history wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba.
Alhamdulillah, to godiya daga ƙarshe, finally, kan godiya za
So godiya ta, na gode ma gwamnan Kano da al'umman Kano gabaki ɗaya.
To, Comrade Hussein Adamu, a ma'aikaci a ma'aikatar lafiya matakin farko da jihar Kano.
To, muna son mu ji irin farin cikin ka dangane da wannan rana ta ma'aikata.
So alhamdulillahi, a dukkanin mutumin da ya san tarihin ranar ma'aikata a jihar Kano ya san wannan, duk wani ma'aikaci na gwamnati ko na kamfani bai da wata rana ta wuce wannan ranar da muke zuwa mu yi biki, a gaisa da 'yan uwa da abokan arziki, a tattauna matsaloli na ƙungiyar kwadago, shugabanni su yi alkawarurruka, su faɗi guraren da za su tallafa wa ma'aikata. Sannan mu kuma ma'aikata, idan muna da wani koke-koken mu, miƙa koke-koken mu, a yi biki, a yi raha, a yi wasa, a yi dariya, a ci, a sha, a yi abubuwan da ya kamata na harka aiki. So alhamdulillah, kamar na faɗa, gwamnati ta shekara 8, lokacinta ya ƙare, wata kuma sabuwa za ta zo. So muna godewa ƙwarai da gaske, domin ma'aikatan jihar Kano ba za a ce ba su da kuka ba, domin ɗan adam in ya samu wancan ba ya samu wancan ba, kuma haka dama rayuwa take. Allah ma da ya halicce mu bai haɗi ya ba mu komai da komai ba, sai ga wancan an bashi kuɗi, wancan an bashi lafiya, wancan an bashi ƙarfi, wancan talallagi, wancan kuma an bashi ilimi. To haka gwamnati ma take, an yi daidai gwargwado. Kuma muna gode wa gwamnatin jihar Kano bisa kula da ta da ma'aikata, musamman abin da shafi harkar albashi. Kaga yanzu dai a nan tsaye wanda nake maka, already mun karɓi albashi tun shekaran jiya, wata shekaran jiya waccan, kuma babu wani ma'aikaci da zai kukan cewa an tsallake wata ba a biya shi albashi ba, inda ba wata matsala ba. Ita kuma matsala ta faru, sai dai a fatan yadda za a gyara ta, yadda zai kasancewa da gwamnati ko daga wajen harkar aiki ko daga harkar banki ko wani abu makamancin wannan. Amma dai a gaskiyance mu muna gode wa gwamnatin jihar Kano domin ta yi wa ma'aikata dukkanin abin da yake ya kamata. Magana ta gaskiya, akwai promotion, akwai welfare, akwai kula da dukkanin abubuwan da ya kamata. Amma dai kamar na faɗa, ɗan adam tara ke bai cika 10 ba, amma ni ba da bakin da zan korafi, sai dai in gode mata.
To alhamdulillah, sunana Kwamar Dawali Mudi Yakasai. Babu shakka wannan rana rana ce ta farin ciki ga dukkan ɗan kwadago a duk inda yake a duniya. Kamar yadda aka sani, rana ce ta tarihi, rana ce da ma'aikata suke haɗuwa su irga riba, su irga faɗuwa da suka fuskanta a shekara da ta gabata a matsayinsu na ma'aikata, wanda su ne ginshikin cigaban kowace gwamnati ko kuma kowace ma'aikata ko kuma kowane irin kamfani. Wannan rana ta samo asali ne sakamakon gwagwarmaya da aka yi a ƙasar Amurka, precisely a Chicago, a shekarar 1886, sama da shekara 100 kenan da suka gabata, a lokacin da gungun 'yan kwadago suka tada tawaye cewar aiki da ake ana azabtar da su, suna aiki sama da awa 8 a rana, yana cutar da su. Saboda haka suka haɗu suka yi zanga-zanga cewa ba su yadda ba, dole a takaita lokacin aiki, maimakon awa 12 zuwa awa 16 da suke yi ya koma awa 8. A dalilin wannan zanga-zanga aka samu hatsaniya, har ma ta kai ta kawo aka jefa wani ɗan ƙaramin bam ya tashi, ba a san ma wa ya jefa ba, ma ma'aikatan da suka jefa ba. A dalilin wannan wasu suka mutu, aka kama 'yan kwadago aka ce su ne, wanda wannan ya sanadiyar rasuwar wasu ma daga cikinsu. Tun daga wannan ranar da shekara ta zagayo, aka mai da wannan rana ranar ma'aikata ta duniya, wanda a wannan rana ne ake haɗuwa a tattauna abubuwa, a duba nasarori da matsaloli da ma'aikata suka samu. Mu a nan Kano a shekarar 1980, bayan an yi zaɓe 1979, lokacin da mai girma gwamnan Kano Abubakar Rimi ya zama gwamna, sai ya kaddamar da wannan rana a shekarar 1981 ta zama ranar ma'aikata ta duniya, wanda aka fara shi a jihar Kano.
Bayan an fara, sauran jihohi suka kwaikwaya kamar yadda aka sani, sannan kuma gwamnatin tarayya ma ta Shehu Shagari ta kwaikwaya, ta mai da shi ranar ma'aikata ta duniya a jihar ƙasa gabaki ɗaya. Ake ba da hutu duk 1 ga watan Mayu na kowace shekara, wanda tun wanda ga wannan lokaci har yau muke celebrating wannan rana. Da haka rana ce mai tarihi a gurinmu, rana ce abin alfahari a gurinmu, rana ce da muke haɗuwa mu ga junanmu, mu irga riba, mu irga faɗuwa, kuma mu ga me ƙalubalenmu, ya za mu fuskance shi. A nan Kano muna godiya ga Allah, ba mu da matsala ta biyan albashi wata-wata. Ba na tsammanin ana biyan bashin albashi, haka ba na tsammanin ana biyan bashin fansho. Amma matsalar mu babba ita ce biyan gratuity na ma'aikata. Muna fata kamar yadda a baya muke ganin gwamnatoci da kuma halin da muke ciki, in har gwamnati za ta ciwo bashi ta gini ko ta gina wani abu da zai kawo ci gaban mutane, to babu laifi gwamnati ma ta ciwo bashi ta biya hakkin mutane. In ana irin wannan, za a samu sauƙi, za a samu nutsuwa, za a samu zaman lafiya, za a samu kwanciyar hankali. Babu yadda za a yi hakkin wani yana hannunka ka sa ran za ka zauna lafiya. Yana da kyau lalle lalle gwamnati, musamman mai shigowa, ta kula, tunda mun samu ƙalubale a wannan tafiyar shekara 8 ta mai girma Ganduje. Ya yi ƙoƙari, yana biyan albashi ba tare da an samu gazawa ba, yana biyan fansho ba tare da an samu gazawa ba, kuma mun tabbatar iya shekarun da ya kullum yakan zo mu wannan taron da shi. Amma matsalar da muka samu har yanzu fa magana gratuity, ba na tsammanin za mu ce mun gode fi sabilillahi, saboda har yanzu muna bin bashi. Sannan na fita na gama sakataren ƙungiyar ƙwadago, muna da bashin sama da biliyan 30. Daga fita ta zuwa yau ina da labarin bashin ya kai biliyan 40, abin da ake bin bashi a gwamnatin jihar Kano, wanda ma'aikata da suka ritaya suka sha wahala, suka zubar da guminsu, suka yi wa jiha aiki ta ci gaba, amma hakkinsu ya makale, ya makale. Muna kira da kakkausan murya da jan hankali da cewa a yi ƙoƙari, a ƙoƙari ɗan kwanakin da suka rage gwamnatin nan ta yi wani abu, a rage wa jama'a nauyin nan, a ba su hakkinsu. Sabon gwamnati za ta shigo ta ɗauki wannan a matsayin ƙalubale. In tana ganin wannan kuskure ne da gwamnatin baya ta yi, to ita ta gyara don mu samu ci gaba. Assalamu alaikum.
Eagle 24, garkuwar al'umma.